To, kai ba.
Ni ma yunwa nake ji.
Iya?
Yunwa.
Ta. Tab. Kai, alƙur'an da sake, billahi la ilaha huwa da sake. Ina, a kawai, in ji da kaina mamana. Gaskiya nake uban ƙashi. Idris yaya? To, Hamisu ya ne?
Ko abinci ma ba mu ci ba.
To, ina, to ku tayi ku je makaranta. Ku je ku da kafin ku da muku tunani. Ku tayi ku. Tashi mana kai, lakato. Ku je. Eh, ku je. Je ka. Kaza. Kaza uwar iyali. Kaza.
Wawace ce kazar?
Ke.
Ni ce kaza?
Eh, uwar yaya ba.
To, ni kaɗai na haifi 'ya'yan?
To.
Ai ba ni kaɗai na haifi 'ya'yan ba. Ganin mace ta haifi 'ya'ya ita kaɗai? Eh, daga gidanmu zangargar na zo, kuma in na tashi tafiya ma zangargar ni kaɗai zan koma. Saboda haka wannan ai abin da ya shafe ka ne.
Oh, da ai da nake zuwa gurin ki zance sai ki ce min ke uwar iyali ce, sai ki ce min ke ai maka ce uwar yaya. To, kuma in za ki haihuwar ma me yasa ba za ki share da ni? Na sai yan ƙwayoyin da na ƙayyade iyali kika ce a'a. Na bullo nan ki ce a'a ba haka ba. Haihuwar nan.
Haka kawai zan sha ƙwayoyi, ƙwayoyin da suke ɓata a mata mahaifa. Ba ni aihuwar ka ce min in sha ƙwaya, na ƙi in sha ƙwaya.
To.
Ka ji ko?
Ta ai kuwa ba ke kaɗai ce mace ba.
To.
Wallahi ta ba ke sai na samu mai.
Mata ga su nan da dama, mata da ba ta haihuwa ma me za a yi da ita a duniya?
Ya.
Wacce ba ta haihuwa ma hannunta take ɗagawa sama ta roƙi Ubangiji ya bata. Saboda haka Allah ya bani kuma sai in ki?
Ta.
Eh?
Ta.
Sai ka san inda za ka yi da su.
Ai kin san Allah.
Wayannan ruwanka. Sai ka san inda za ka yi da su. Yanzu ka ce za ka rabu da ni, ba ka rabu da 'ya'ya ba. Tunda ko na fita 'ya'yan nan naka ne. Na tafi da su, ba inda zan tafi da su, ba aure ba ka je ka yi lalle.
Ai kuma ni ai roƙon ma da na ta ai bi na roƙa.
To, amma ba ni ka roƙa ba ko?
Ya bi na ce. Ke kuma kika ta kika zai.
Allah ka roƙa kuma ya baka da yawa.
Ai tsayar ka aure ba sakwaciya kenan billahi lazi. An Allah da wallahi tun da abun naki haka ne kin cika yawan haihuwa. Ba muna nan da ke wallahi muna nan da ke.
Ka je ka auro juya.
Ka je ka tara yara ba sana'a su bige da kafinta.
Ka ji?
Ka sani abin da malam su kenan billahi lazi.
Haka dai. Ba ka so da ka zauna kai auren don ka sami 'ya'yan?
La la. Amarya.
San da zuwa mai.
Yawa sani. Ta zo.
San da zuwa.
Me zan gani haka? Eh? Ran girki na baka zuwa da nama, amma yanzu ka zo da nama. Eh? Ran kwana na baka zuwa da leda, yanzu ga ka zo ka ebo kafa da mangaribar fari ka zo ka ɓoye leda a hannunka ka ce wai zaka shiga ɗaki. To ban yadda ba.
Iyo haka, iyo haka da Allah.
Ban yadda ba. Ban yadda ba mai gida. Ban yadda ba da wannan cin mutuncin ba.
Ba na riƙo leda.
Eh.
Ni kike gaya ba na riƙo leda.
To a ina ka riko?
Na ƙin riƙo.
Ai ka ki ka riko?
Eh.
Da ni da 'ya'yanka haka za mu zauna da yunwa?
Aha.
Eh? Wato kai mai amarya ko?
Bismillah, bismillah. Dan matsana, dan matsana kin matse ni.
Eh?
Matsana ce kin matse ni.
Na ƙin matsa.
Kar ki matse ni gafara.
Na ƙin matsa.
Ina dai gaya miki gafara. Gafara zan shige. Gafara fa.
Wallahi mai gida ba dan ina tsoron Allah ba fa baka isa ka min wannan abun ba fa mai gida.
A a a.
Amma a juri zuwa rafi.
Ke. Ki fa kiyaye ni. Wallahi ki kiyaye ni. Kin manta da magana ta ta baya? Na ce ki raga ki raga kina a to ai wannan ne ya janyo miki.
Ba zai yiwu ba fa mai gida.
Bam.
Wallahi ba zai yiwu ba.
Da Allah ke dan Allah ki ba mutane waje su wuce kin ji.
Wallahi naman nan ba za a tafi da shi a ci ba. Wallahi ba za a ci naman nan ba.
To shikenan.
Ba zai yiwu ba. Har ƙofar ɗaki na ma za ku zo? Ai ba zai yiwu ba.
Ka zauna dan Allah malama me haka yi?
Ina, ina. Ai ba zai yiwu ba. Ke saurara min.
To ni ba za ki
Fita daga ido na, fita daga ido na a rufe in gaya miki.
Bata da ni, bata da ni, bata da ni, bata da ni.
Fita daga ido na a rufe. Mijin naki ma me shi barantana ke?
kin dai ci albarkacinsa kawai.
Gaskiya.
Albarkacin shi ba me zaki yi?
To me kika isa ki min?
Ba ki da inda zaki yi.
Ke din me? Ke din me?
Ba ki da inda zaki yi.
Hakkin isa
Shakura miki amarya.
Ba ki da inda zaki yi. In gaya miki.
Kanki ake.
Kuma nan gani nan bari.
Shakura miki.
Ni ce da gida sai abin da na ga dama.
A haka kina da gidan za a nuna miki matsayinki?
A haka, a haka, a haka, a haka.
Kina da gidan za a nuna miki matsayi da Allah gafara.
To na da kanka.
Sam.
Ka bani ledan nan.
Kar ki taɓa min kin soyi.
Ka bani ita na ce.
Kar ki taɓa, wallahi kar ki fara taɓa min kin
Dan Allah mai gida kar ta ɓata ma riga, ka san yanzu ruwa ma wahala yake yi a garin nan.
soyi. Gyara nan shi.
Ka shige ina? Ka shige
Gyara nan shi.
Ki matsa ki
ina?
Zan shige.
bashi hanya ya wuce.
Na hana shi hanya, ba za ki ɗaukan mishi hanyar ba?
Aha.
Ba ki da ƙarfi ne?
Ai kwa ni nake da ƙarfi.
Rabu da ita, rabu da ita, rabu da ita.
To ba sai ki karɓe shi ba?
Bata. Bata.
Ai sai ki hana, tunda kina da ƙarfi.
Bata.
Wannan ko baki faɗa ba.
To,
Allah ya hore miki bakin lahi lahi.
ƙwarai da gaske. Allah zai saka min ai.
Wallahi tsakani na da ki fashe, dan Allah ki tsage.
Makaranta ba su dawo ba.
Ai yanzu suna nan
Ko yunwa ma ba sa jira, sun zo ko ɗan kwaki na jiƙa musu sun sha.
kin san yara da wasa, yanzu haka sun tsaya wasa ko bin bola.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Salamu alaikum.
A'a dillaliya, sani da zuwa.
A'a hawa. Amarya da uwar gida.
Maraba, sani da zuwa ga kujera.
Dillaliya san da zuwa. Yawwa.
A'a sani da zuwa. Sai yau a gidan namu?
Sai ya ki bari kin san abin sha'anin kasuwan namu. Yawo yau unguwan da muka je ba shi za mu je gobe ba.
Kwarai, kuna shan yawo wallahi a rana.
Kin san kayya balle ga sanyin nan iska.
Ya kasuwa, yau kuma me aka kawo mana?
Alhamdulillah. Wallahi kin ga atamfofi ne. Dan
Tun da ma ni baki zo ma kin ga amaryata ba.
aha ba sau nawa kuma zan zo in ga amaryar taki ko dai kin manta ne.
To na ga yanzu ba kya zuwa kamar da.
Ashe dai za mu sai kayan
A ga kaya nan wallahi.
Cinikin ne faɗa miki. Ga shi ga inda yake.
A'a wallahi kaya masu kyau.
Wallahi.
Ya kamata sai ki ɗau wa'annan.
Wallahi yau kin ɗauko kaya masu kyau.
Dan ma kayayyakin ma sun ƙare.
A'a ni daman ai wayannan su ne za su min daidai.
To dillaliya wa'annan kuma.
Wallahi. Ni har gyalan ma ina so.
Wallahi ga sunan kayan man faɗa miki duk sun ƙare wallahi. Shi ne ce kada da in yi tuya manta da albasa.
Ƙwarai gaskiya kin
Tsofaffin kwastomomin na gara
Kin kyauta
kyauta wallahi.
in zo muku.
gwara da kika kawo mana a nan.
Ai kin ga sai mu siya ko?
Wallahi kuwa.
Ai shi ne tunda dai in mai gidan ya zo na san ba wata matsala.
A'a to ni dai na ɗan kukkulla ko da ɗan cinikin daddawa ta.
Ga wannan yar falle ɗayan kuma fa ba za ku saye ta ba ne. Ai tana da kyau.
Kawo ta dillaliya ai.
Ai irin atamfan nan ce da ake yayanta yanzu.
Idan mai gidan ya zo.
Ni dai wannan ma ya ishe ni yanzu wannan nawa?
Kin ga yanzu tunda mun saba muna ciniki ba yau muka fara ba.
Ƙwarai.
Inda zan siyarwa da wa'insu ba haka zan siyar miki da shi ba. Tan da ke ta gida ce, ai sai ki kawo ₦400 kawai.
₦400? In Allah yadda Allah zai taimaka wajen jibi in kika zo sai a samu a rage wani abun ko?
To amma fa kin san fa ciniki na da ke bana son muna yiwa wallahi tallahi muna tsalla tsalla.
A'a ba koma in Allah yadda haka ba za ta kasance ba.
To
In
To ai shi kenan.
dillaliya
Allah yadda.
Na?
wa'annan ɗin kuma fa.
Eh to ai kin ga shi wannan da yake sabo a tamfan nace da ake yaye kuma falle ɗaya ce kin san ko a kasuwa tana da tsada.
Gaskiya.
Din sai ki ba da ₦150.
To sauran fa.
Wannan sauran gaskiya kin ga riga ne da kallabi da mayafi.
Da zani.
Kin gani ko da zaninta. To wannan ita wannan babba ce idan ta fi wannan tsada. Ita wannan kuma sai ki ba da 700.
To amma yanzu sai dai ki mun haƙuri sai mai gidan ya dawo ko da gobe ne in kika zo za ki samu kuɗin ki.
Haba kina amarya guda, haba amarsa ta ango. Me daɗin suna kina amarya guda ki fara da siyan zani da bashi?
Ke dai kake ji komai in Allah da mai gidan daga ya zo zan karɓi kuɗin ki in ajiye miki.
Shi ne ai.
To Allah ya kai mu.
Amin. Na gode.
Adal Allah ya kai mu yawwa.
Ya ni zan je in kwanta bacci nake ji.
So, za ki kwanta?
To dillaliya ki gaida gida sai gobe.
To madalla.
Na gode.
Amarya amarya amarsu. Ke tsaya.
Dillaliya.
Ni magana ci a bakina ta ɗazu take ci na ban gane ba.
Kamar me?
Ya za a yi ke kina uwar gida? Uwar gida fa ke fa uwar gida ce fa ke da mai gidan da nake ina son ke kin zama kwarkwata shi ya zama bargo. Ya za a ita wani amaryan daga kawo ta ta ce za ta sayi zani mai gida in ya zo ya biya ke kuma ki ce sai kin kukulla.
Dillaliya kenan. Ai ni zaman da nake yi a gidan nan da ni da 'ya'yana zaman haƙuri nake a cikin gidan nan. Abincin da za mu ci a cikinmu ni da 'ya'yana sai na kukkulla zan siya mana mu ci.
Tsaya tsaya kin gani. Kin ga wallahi kin ga nan ɗinki wallahi har ajiye kwandala za ta zauna.
Ba dole a ajiye kwandala ta zauna ba, shi da amarya ce sai abin da suka ga dama suka min a cikin gidan nan. Sai abin da suka min a cikin gidan nan ba ni da ta cewa. Ai dole yanzu wannan zanin in gaya miki wallahi in zan tafi tsirara mai gida ba zai siya min zanin nan ba, amma tana zuwa zai cike kuɗin nan ya bata.
Kuma kike zaune da shi?
To ya zan yi? Ya
Amma kuwa ina ganin ki a zaman ki a inda idan ki ya waye ɗin nan. Ki amma kuwa kin manta da da ne ko san da kike fage. Ke da san da kike fage akwai wanda ya sai nuna miki yatsa ke ya maida?
To ya zan yi, ‘ya'ya sun danne ni sun zaunin ni.
Eh?
Eh, zaman ‘ya'yana fa nake a gidan nan amma ba zaman daɗi ba.
Ai kina ke ma ai ke ma ki je ki faɗa na gaba da ke mana.
Ƙwarai.
Ki tsaya ana cutar ki kawai gashi, wallahi yanzu ba za ki iya shiga cikin jama'a ba.
Ina zan iya, amma fa dillaliya gaskiya kin kawo shawara, to wallahi da lale. Wallahi da lale. An ka kin kawo min shawara kuma shawarar ma da ma ni ita ma yanzu ma ita ce abin yi a wajena.
Ni kin ga wallahi tallahi ni dai ka baran bar sauran zancen a ciki na kin ji.
Shi kenan dillaliya, na gode, madalla.
Sai ki zauna zamani nan ne yanzu ba a zaman sanya.
In ba ke ba ma wa zai gaya min wannan abin? Ai dan kina ƙaunata ne.
Ai mu lokacin da muke budurwa ko kuma ce lokacin da muke da kuruce mu muke gidan mijinmu, wallahi daga mijinmu har kishin ba su sace idan mun ajiye kar ba su sace za su tsallaka mana shi ba.
Ƙwarai da gaske dillaliya, na sani wallahi, na gode.
Ki zauna nan a sha da ke. Sai an jima.
Gaskiya maganar dillaliyan nan wallahi tallahi shawarar da ta bani ita ce abin yi. Yanzu haɗa kayana zan yi in tafi gidanmu. Wallahi ba zan iya zaman wahala ba.
Sai wani ya zubar wani.
Daman gidan za ni.
Ke? Lafiya?
To baba lafiyar kenan amma ba kalau ba daman gidan zani.
Da za ki hada kullun kaya? Eh?
Daman akan amaryar shi ne baba. Kullum ba ni da sakewa da ni da 'ya'yana.
Wato yanzu ke na kina nufin kenan kin yo yaji ko? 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 Ki kuma na bukar banza. Na kuma mu tafi. Na bukar banza na gobe. Nace ka ji mana na bukar banza.
Ya taho gayyar ako.
Kalau. Lafiya kalau. Sarkin yawo da kai naka bullo ne, mai gidan naki ba nan? Magana nake da ke.
To ina ruwanka da ni da zaka ce min sarkin yawo ko kuma kai kake aure na? Eh, zaka tare ni a hanya ka ce min wai wani sarkin yawo. Eh, aure na kake yi ko kuma kai ka aike ni? Eh?
Allah dan so kale. To ni yanzu ai ba da ke zan yi ba. Kin da dai in da kina da mutunci kina da tunani abokin mijinki. Yanda kika karrama mijinki haka za ki karrama shi. Da kin san yadda
Kai ne dai mara mutunci. In gaya maka, gaya maka.
ke zan yi ba, da wannan ragowar yunwa zan yi.
Da Allah ni kar ku ban guri, kar ka cika ni da surutu, kar ka cika ni.
Ai ya san ni.
To wallahi tallahi ka fita daga ido na.
Ba da ke zan yi ba, da wannan ragowar zan yi.
To wai kai, to kai me ya haɗa kama da matar wani ne?
Ai ya san ni shi Ibram.
Eh, da zaka tare ni a hanya kana min wani iya yi nan ba gaira ba sabab.
Sai ki gaya masa in saki ke ki raba zumunci kar ya sake zuwa gidana dan sokale.
Tafi ka ban guri.
A wallahi haka za ki kare. Mu da yayin shawara da ma ba mata auren su bace komai iyali kamata ai wallahi ya sauwaka miki. Da kai wai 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 ina na ake ta. To bari ni da shi za mu yi, ba zan yi da ke bayan mace ce ke, ni na san darajar aure.
Salamu alaikum.
Nan ne.
Dillaliya.
Na'am.
Bacci kike ne?
Kai ya shirye-shiryen fita nake mu ai idan gari ya waye ba ma zama a. Yaya lafiya?
Kaga baki fito da tabarma ba ma.
Bari in fito miki da tabarma ai ban san ke ce ba.
Ba abin ba na tsaye ba ne.
Tashin hankali. Kin ga da yake gari ya riga ya waye muna shirye-shiryen fita. Wallahi in faɗa miki bashi bashi da nake bin mutane kaya da
Ni ai gwanda da na zo na same ki.
ban gane ba kaya kika samun na saya ne?
Kayan me na kawo miki? Kaya na.
Ba mu ma gaisa ba.
To mu gaisa, ina kwana, ina gajiya.
Ina kwana, ina gajiya, ya kwana biyu.
Lafiya ya gida.
Lafiya lau yara ma ce ba karewa.
Dillaliya, ni yanzu baki san ma abin da yake damuna ba.
To, wasallan wanki ta biyu.
Kin ga tun ranar da kika je gurina?
Ina jin ki.
Jiyan nan na tafi na je ni na zauna dai na ta haƙuri. Yanzu dai abin da in gaya miki ya wuce gona da iri. Na je ni gida ma an koro ni kuma can ba daɗi nake ji ba. Na rasa inda zan sa rayuwata in ji daɗi. Dillaliya ni dai zuwa na dan Allah dan Annabi taimakon nan da kika saba ki taimaka min ko zan samu wata hanyar da za a samu a ɗan taimaka min in shawo kan mijina.
‘Ya'yan zamani, ai ku ne kuke da sakaci. Da yake mu dai mun riga mun yi ƙaurin suna, ko mun zama ba ku shawara ‘ya'yan nan ba ji kuke ba, amma yanzu tunda Allah ya sa kin gane, yanzu ba za mu yi ƙasa a goya ba akwai wani boka. Boka da na faɗa miki wallahi ko mutum kika ce ba kya sai ya kai sallan magaraba.
Yawwa.
Aiki da wuya, aiki ba wuya shi a gurinsa dandan zaki ga ya kawo miki da mutum.
To yanzu dillaliya ai abin da ya kamata kawai ki ɗauko mayafinki ni dai ki tashi ki raka ni ki taimaka min.
Ai tan da kin zo ai shikenan magana ta riga ta ƙare.
To shi kenan.
Yanzu kin ga ɗauki ƙunshin ki naɗa tabarma sai mu tafi. Kin ga ma tabarman ma ba sai na ninke ta ba.
Yarinya da ni aihuwa biyar, amma in tashi in zama sai ka ce wacce na haifi 'ya'ya 10.
Wallahi tallahi faɗa miki ni yanzu ma in ba dan dai a duba fuska ba inda duk kika bi kika tsome ɗin nan. Da ni da kira ba zan san ma wane ne ma babba ba. Aihuwa biyar ni din ƴaƴana 12 amma kin ga yanzu da ƙarfi na.
Eh, to ke ai da wadata.
Amma ke kwa dukin bikin tsotse. To zo mu tafi.
To.
Zo mu tafi kin ji.
Eh, a soyayya wannan ya mata ya guda biyu ya shigo eh? A shigo eh? A yi soyayya yanzu yanzu ya jiya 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 jiya. Dara kai dara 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 hattara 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 hattara. Matso kusa matso kusa matso kusa. Ba a san a dinga shigowa da bakin libi, ba a san a dinga cire bakin libi bakin libi. A cire bakin libin nan, a cire shi.
Ki cire ki cire ki ajiye.
A cire bakin libin nan.
Kudindine shi kudindine shi.
Ah, aje.
Sanda wai sani boka.
Dara dara ba mun iso.
To.
Ajiya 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 gaba ɗaya ajiya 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 cak. Sannu cak cak. Bari ba ni.
Eh, boka ba wani abu ne ke tafi da mu ba.
Eh.
Wannan biyar Allah yar uwata. Wallahi wannan yar uwata ita ce wallahi a cikin gidan mijinta.
Mhm. Mm.
Wallahi ba ta samun daɗi, an mai da ita saniyar ware a cikin gidan. To ne da ta kawo min kuka da yake na riga na san halayyanka.
Mhm.
Kai yanzu kai da kau da kara a gabanka. To ba wani aiki ba ne ba.
Yawa.
Shi ne muka zo wajenka a ɗan taimaka mata.
Abin da ke ku kenan?
Eh, shi kenan.
Abin da ya kawo ku kenan? Ko kina sauran bayani?
Kin ji ko in kina da sauran bayani sai ki masa bayani. Nan ba gurin rufe-rufe ba ne ba.
Ke saki jiki ko kuma sa a jana an duk usuru ta sarrafa ki yanzu yanzu nan.
To, ba ni dai da wani bayanin da ya wuce haka, mai gidana ba na jin daɗin zama da shi. Kullum shi da matar shi sun gallaza min, ni da 'ya'yana ba ni da sakewa a cikin gida.
Bayani kenan?
Shi ne.
Tunda kin zo gaban boka gwabji, dan gaya ma ajana a duk usuru ta amsa ta faɗa musu a sararin samaniya yanzu za ta iso da sako. Ɗaya, biyu. Ɗan duk usuru, ɗan duk usuru, ɗan duk usuru. Kin ga wannan? Sassaƙen barkawara ne wannan.
To,
Kin gan shi? Kin gan shi? Yanzu aka aiko mu. In kin san ba za ki aiki da shi ba. Na farko, abin da ake miki, sai an ci gaba da abin da ake miki ya fi na da.
zan yi mana, zan yi, zan yi.
Kin fahimta? Kin ga wannan? Taɓe shi. Wane shi?
To, eh, to, to,
Kin gane? Ki samu ɗan bunsuru. Wanda ya riƙa ba da ki yanki gemu riƙaƙƙen bunsuru.
to,
Ki haɗa da wannan maganin.
to,
Ki daka shi. Kin gane? In kin dika, ki niƙa shi ya niƙu, ki dinga sha.
to, to,
Kin fahimta? Da ki masa kwarjini wanda duk abin da kika yi niyan masa, da ki masa.
to, boka, to,
Ki dinga masa duk abin da kika dama, wanda ke yake juya ki ki koma shi kike juya shi.
to,
Kin fahimta? Amma fan ba yake wannan maganin ba ko ki tabbatar da abin da kike samu da shi da ki koma sai kin koma baya kamar da.
in Allah yadda zan yi, zan yi.
Kin fahimta? Ke kuma
Kaɗan da aikin ka boka.
akwai saƙon da aka bani akan ki.
To,
Wanda yake yi. Teɓan nan kina haɗa da wani abu. Akwai abin da na gani.
to me ka gani boka?
Kin gane? Abin da na gani. Fitan da kike da sassafe zuwa wajen tallan nan. Ke ɗiban sanyi. Yake kumbura ki. Kin fahimta? Don haka ina son ki daina fita da sassafe in kin ki kuma wata ke kin tsage. Yadda doki ke tsagewa.
Boka dan Allah dan Annabi ka taimaka mu. Dan Allah.
Taimakawa kenan guda ɗaya ki daina fita da sassafe.
To yanzu boka ka ga wa'ansu da suke ka karɓan kayana bashi in ba da sassafe ne na riƙa bin su ba. In rana ya taki sai su ce ban zo da wuri ba mai gidansu ya fice.
Ke tsaya ki dubi kanki wani kus da ke na farko. Daga nan taɓan ke kin san ai ba lafiya ba.
To boka a taimaka mu da wani maganin mana.
Magani kenan ke fita da sassafe. Kin fahimta?
To shi kenan boka na ji.
To abin da nake so da ku kenan.
To.
Kin ji abin da na gaya miki kuma?
Na ji boka, na gode.
Yawwa.
Wannan kuma yaushe kake buƙatar mu dawo?
A duk lokacin da kuka shirya daga nan sati 2 aikin maganin da ya fara.
To,
To.
Dan lalle hada a mun bayani abin da ya wakana.
to, eh,
Kin gane? In za a fita fita da baya baya. Ta baya ta baya.
to.
A cire takalmi, a cire takalmi.
Kai kai kai. Eh eh. A zuwa gani ya wani ya mata ya tafiye.
Salamu alaikum.
A karaɗa daga ina?
Ina ruwanka daga inda nake?
Iya?
Eh.
Tab.
Ina ruwanka? Azzalimi, macuci.
Har da wani ina ruwa na?
Eh.
Ke in fa ko da goma kika ni ke wai ni in tambaye ki man. Ni fa ba fa na san rashin kunya. Kin san Allah wallahi ki kiyaye ni.
Mai gida an ba dan fa ina jin kunyar ka ba fa kai mijina ne wallahi duk abin da kake gaya min ramawa zan yi. Fa ina jin kunyar ka ne saboda darajar aure.
Kan ki ji kunya ta Allah ba da haƙuri.
Kai, ni kan wannan masifa ta man yawa. In je ni gidanmu a koro ni, miji ya gallaza min. Na je gida an koro ni, da wanne zan ji a rayuwata ni kuwa? Ubangiji Allah ka yaye min wannan fitina da take damuna.
Yaya ne nake jin hayaniya ki lafiya?
Ki ɗau tsintsiya a gidanku ba ka miki tsintsiya ba ne? Ba ka ki da tsintsiya ba, da Allah ajiye mun mara kunya.
Naga dukka gani na duk kayan ɗaya ne da nawa da naki, haba yaya me ya zafi?
Kin san ni ina
Wayo Allah na shiga uku.
Abdullahi na kuke? Ku zo. Ita take hana a ba ku abinci. Wannan masifa ya ci da kin fita kin bar gidan nan.
Wayo Allah na shiga uku. Wayo.
Ai da ina gaya miki rannan ba kya jin abin da nake gaya miki.
Wayo Allah na shiga uku. Wayo Allah shiga uku.
Tashi ki tafi ɗakin ki kuma sai kin bar gidan nan daman kin ji na gaya miki ko kuma ki bar gidan nan ba shiri kin ji na gaya miki. Haka kawai da ke da mijinki ku zo ku sani a gaba, ni ban sake ba, ƴaƴana ba su sake ba, da wanne zan ji? Mijinki ya gallaza min, ke ki gallaza min a cikin gida, ba a bani na suke daga ni har ƴaƴana ba, da wanne zan ji? Ku zazzauna kun ji, ni ina cikin faɗa ma hajiya har ta zo ta fita wallahi ban gaishe ta ba. Zai zo ya same ni a nan gidan shi ma, ni da shi ne zai zo ya same ni.
Duniya. Kai ma ta kai ma dai al'amarin mata. Wato abin sai a hankali. Addu'a. Kai kusan ma in ce da Allah ya kamata yanzu al'amarin mata.
Eh.
Mutum bai kamata ya zauna haka ba. Idan da wani ɗan taimako kamata ya Allah mutum ya riƙa bincike. Ni fa na tsinke da lamarin mace yanzu.
Wasu magana taka a da baibai kake bai ita iyalinka ce.
Na ce maka na tsinke da lamarin mace. Ba inda an ce mace ai ba iya gida na ta tashi ba.
Ta ni da ka faɗa haka sai ka tsoratar da ni, na ɗauka wata rigima ce ta taso. Wato magana na taka akan hanya take. In banda mace babu halittar da take a duniya kai za ka nemo ka kawo gyarawa za ta yi kawai, amma in ta tayi raba sai ta ɗiba ya fi naka.
Kai min wata matashiya.
Eh,
Zan fita sai na ce marka me za a zo da shi. Sai ta ce mai gida da abin da Allah ya hore maka zo. Ni yau gwagwani mai gida. Na tafi ɗebe ɗebe.
eh,
Sai salak sai me haɗa haɗa dai. Haɗa haɗa so wani balangu. Ina zuwa yau ga mai gida ina warewa kai mai gida wannan nama ya fiye kiɗe.
Ya fiye kitse.
Ya fiye kiɗe. Kaji ni fa wani na ɗebo mai wajiya wai ya fiye kiɗe. Haushi ishe sanar da ban ci wannan naman ba kenan.
Kai, to abin da yasa na gama wannan magana cin naka yanzu in ka ganta tana zawarci, idan ka bincika ba wani abu ne yasa mijinta ya sako ta ba kan abinci.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Arama. Bismillah. Allah ya gafarta mala.
Malam ba.
Wala ni na ɗauka kun tafi gabar.
A ina nan.
Borno?
A'a,
Barka da ina lafiya?
ba Borno ba.
Lafiya lau, lafiya lau.
Ya al'amura? Lafiya alhamdulillah.
Allah ya gafarta malam.
Alhamdulillah.
Yawan ba Borno bani ya yi kuɗin biyan haji. A banan nan yanda kuɗin hajin nan ya tsawwala ai sai an jajirce.
Allah ya gafarta malam. Na je ƙofar gidanka shekaran jiya kan ne maka godiya.
To a
Saboda matar waje na ce take gaya mani. Lalurar nan ta wajen alfarda ta farfadiya kai mar magani.
Zahiri.
Na ce, ai wala ya kyauta wallahi tunda maraya ne.
Ai gajeje ne wannan lakanin.
Wallahi Allah da iko.
To a rama kuma da ake kawo muku a ture kuna kukan kuɗin kujera ya yi tsada.
Eh.
To mu kuma fakara mu ce mu.
A cure muke baku? Sai bana sama ya tsinka ya ci akwai sannan zai fi kowane ƙasa.
A rama na ji daɗin ganin ka.
To.
Dan Allah da na ba a rama. A baiwar da Allah ya kuwace muku ta masana ta almajirai malama magada annaba. Wai ba wani ɗan taimako da za a yi min ni dangane da iyalina domin ni gidana na sani.
Idan da akwai, dan Allah da ba rama taimaka mu.
Taimako wani iri?
Amma ce naka ban san.
Taimako hirji ko a'a wani tsari na gida haka. Jiki haka.
Gida ana gaya maka matata ta zama mijina? Ta zama mijina?
Ba ka samu yadda kake so kenan a gida.
A rama ba ɗaya bincike. Tunda dai ka na faɗo gun da kake so inda taimako a taimaka mu.
To ai babban taimako a rayuwar yau da kullum. A matsayinka na mai gida, idan ka kyautata mu'amalarka tsakaninka da iyalinka, to wallahi tallahi za ka samu zaman lafiya.
Eh. Ƙwarai.
Amma kai ne ka shigo cikin gida ka turbina fuska ka ɓata rai, kai dole sai matarka ta ji tsoro.
Ka kuma da haka nake shiga.
To ya za ka ji daɗin zama da ita?
Na ɗauka wannan barazan.
Mata ce fa abokiyar zama fa, ba baiwa ba.
To.
Sai ka yi wasa da dariya da ita, abokiyar zama.
A san sati bata ga farin haƙori na ba.
Ya za ka sami yadda kake so a cikin gidanka don Allah?
An na ɗauka wannan barazanar ita ce gidan.
Ina, ba ita ce ba.
Wai akar muka lahu daman ɓata rai yakan kawo rigima tsakaninka da mace.
To har abada idan kai mummuna ne, in ka ɓata rai sai munin ka ya daɗu.
Eh.
Saboda har abada kuma ban na ce kana kazanta.
Na'am.
Matar ka in kazami ne kai, wallahi tallahi duk sanda take maka sai ya ragu. Kana mata kazanta, kana turbina fuska, kai kullun ka shigo gida kai a ji tsoron ka.
A ran shi ma bawan aida ne yanzu baya ƙazantar. A yanzu ina yawan wanka.
Ai tun da na samu aikin tallan mangwaro, ai yanzu tsam nake.
Eh.
Wato ni wannan magana ta ka faɗa na daidaita. Domin wannan makoci nawa, Cali, kullum jin su zaka suna da kuwa.
Eh, Tali eh.
Wutar kargo? Ai ya bar wannan sunan.
Ke Cali wutar kargo.
Wutar kargo.
Ke ni zato ma nake ba Allah na Allah ko anya ko ba kansa ne kunce ba?
Ba wani kuncewar kai.
Sai kuncewar mata.
Ai duk mutumin da yake so iyalinsa su tsoronsa, to ya zama dodo kawai.
Ke
Amma in zamantakewa kake so ta zama lafiya lafiya, da fara'a da dariya da me ya faru ya aka yi me ya samu.
to haka ne Cali bai kyauta ba wallahi.
Wasa da dariya da iyalinka.
Kullum jinsa zaka suna da kuwa da matar. Ba daga karfa ba ce ma da ta gudu.
To Allah ya sauwaƙe. Sai ai ta mana addu'a Allah ya yi.
Kai ɗin bawa da ba dan.
Amarya har yanzu ma wajen ƙarfe nawa amma wai bai tashi daga bacci ba. Ai dai ai muna ɗan ai.
Wayo Allah.
Ajiye, ajiye, ajiye na ce, ajiye.
Ye?
Ita amaryar ba ta da buta ne? Ko kuma a ɗaki na ka kwana da zaka zo ka ɗaukan mun buta?
To ya gure.
Abin da kake mun wai ni saboda me kake mun haka ne? Eh mai gida, baka duba lafiyar ƴaƴana ba, baka yi komai ba, ko kuɗin abinci baka zo ka ba su ba, kana kwance sai keke akan gada a ɗakin amarya, yanzu ka fito ka ce zaka ɗaukan mun buta? Eh, ita gidansu ba a kawo mata buta ba ne?
A kan buta ne dai ko?
Eh, akan buta ne.
Na bar buta. Ni wallahi kin san rana ban san ma rana ta haka ba.
To wallahi daga kai har amaryar taka ni zan yi maganin ku. Muna nan da ku.
Kuma maganar yara ce. Gaba ɗaya zan tattare sun dunkule sun kai su makaranta.
Ya ma fi maka sauƙi wallahi, ya fi maka sauƙi.
Ye. Ba shi kenan ba ne ni?
Eh, shi kenan, shi kenan.
Ya tsaya na min wani ina gaya miki. Ruwa fa ba sa'an kwando ba ne.
Ƙwarai.
Wallahi. Ni fa taɓa ni illa ne, zunguro ni illa ne. Ta.
Haka ne.
Na dai gaya miki.
Kai ne ma wuta, sarkin rigima.
To, da Allah ba ni wannan ta bi ruwa, ta bi ruwa.
Dan Allah ni kar ka faɗa min akan randa, dan Allah ka bar min. Ita ta zo ta ɗiba maka ruwan mu, ko kuma an ce maka ni boyi boyin ku ce daga kai har amaryar taka.
Ko ke yanzu ai amfanin ki kenan. An dai koko?
Ka ba da kuɗin kokon ai da zan maka kokon ajiye maka. Eh, ni in yi sana'a ta in nemi kuɗi in zo ina dama muku koko kai da amaryar ku kuna sha. To na daina, daga yau na daina.
Jiran fitowar.
Me kike faɗa?
Kunu ne dama na ce tun ɗazu na ajiye ina jiran fitowar ki.
To ai ni ba mai yunwaciya bace da kunun sai da kuka sha kuka ajiye ke da mijinki zaki kawo min.
A'a. Me ya zafi kuma haka daga na ce ga kunu shikenan ki tsirgaya min magana?
Abin da ya zafi shi ya ƙone.
To bari in gaya miki, wallahi shiru shiru ba tsoro ba ne, gudun magana ne.
To yanzu ki san abin da za ki yi min.
Ko ai ko ina da abin da zan miki, kin ji ko?
Me abin yi?
Dan ba tsoron ki nake ji ba, da kika ga ina miki shiru shiru albarkacin mai gida kike ci.
Me abin yi? Albarkacin mai gida?
Kuma yau duk wani shiru shiru wallahi ya kare dan in gaya miki.
To ni in gaya miki ki fita daga hanya ta. Wallahi ki fita daga hanya ta. Kin manta dukan da na miki ko?
Wallahi ƙarya kike, dan in gaya miki biki isa ba.
Bai ishe ki ba ko?
Wannan ma ƙyale ki na yi, amma yanzu wallahi ke biki isa ki min komai ba.
Eh? Bai ishe ki ba. To ni in gaya miki ni yanzu ba ni da lokacin ki.
Da fa mai gidan ya kula da ke ne, amma da ke da bola ɗaya ne a gidan nan, hakkin isa ki gaya min magana ke ɗin me?
Bari in gaya miki ba ni da lokacin ki.
Da iko a gidan ki yi abin da kika ga dama.
Iko ko ni ce mai iko.
Amma yanzu matar da kashi ma ya fi ki mutunci, har kina da bakin da zaki gaya wani magana?
Iko ko ni ce mai iko a gidan nan in gaya miki ƙarya kike yi.
Ni in tsaya ma ina gaya miki wata magana ai ɓata lokaci.
Amarya, iko ko ni ce mai iko a gidan nan.
Wallahi baki da iko a gidan nan.
Iko ni ce mai iko.
In kina da iko.
Gani nan kullum sai cika nake yi, amma ke ku kina nan a kaman kuɗin guzuri sai karewa kike duk da daɗin da kike ji.
Allah. Amma da tun da na zo gidan nan ban taɓa yin yaji ba ko?
Oho, ni da na yajin fa, ni da na yajin fa.
Tun da na zo gidan nan ban taɓa yaji ba. Kuma alhamdulillah tun da yanzu da ni ake yi, da ni ake a gidan nan.
Shekaran mu nawa da shi? Shekaran mu nawa da shi
Shakuri ciko cikon benci ma irin.
Ce na kushe, amma wallahi ni dai maganin nan na boka ni dai wallahi ban ga canji ba.
Yanzu ke baiwa Allah, anya inda boka ne ce miki ke amfani da maganin nan ko haka kika yi?
Inda ya ce min na yi ɗin nan dai ni dai haka na yi. Amma wallahi ni dai har yanzu ba canji, inda muke da ke har ma ya ƙaru. Abin da yake min har ya ƙaru. Amma ni dai gaskiya yanzu na ji labarin wani malami an mun kwatancen shi, gaskiya yanzu zan tashi in je ko Allah zai taimaka min.
To, ni dai yanzu ne ba zan dai tilasta miki in ce a kan ki je gurin wannan malami da aka baki labarinsa ba.
Kwarai ƙwarai.
Sai ki daure ki je din ki gani.
To ni dai
To Allah ya ba da sa'a, kin san abu ne a cikin duhu.
Takalma na.
Lalibai aiki a cikin duhu har Allah ya sa a samu wanda za a dace.
To ni dai na bar ki lafiya.
To sai fa ki yi haƙuri fa.
Ba komai.
Ki yi haƙuri.
Sai an jima.
To Allah ya sa a dace.
Amin ya rabbi.
A wajen shekaru na 15 kenan ni da bokan nan, ba wanda na taba ɗauka da kaiwa boka. Boka ya haɗa masa magani, shi maganinsa bai ci ba, sai wani yar wataƙila sanda ake boka ki haɗa mata ina magungunan da yake bata, hankalin ta yana wani gurin tana tunani, amma ba haka ba ya za ta yi?
Sannu.
Maraba.
Yauwa. Yauwa sannu.
Kin ke tafe?
Wallahi ina wuni, ina gajiya. Ya gidan? Kuna nan kalau? Ya yara? Malam da Allah yana nan ne?
Wallahi malam yan kausani sun zo sun ɗauke shi ya je aiki can. Amma ba daɗewa zai ba, zai dawo.
To zan koma, damun matsala ce tafa da ni. Amma tun da baya nan, in Allah ya in na samu lokaci zan dawo tun da daga nesa nake. Sai an kwan biyu kuma dai ran da dai na samu dama sai in zo. Na gode. To, na gode. Allah saka da alheri. To,
Allah sai an lafiya.
Amin.
In Allah ya dan ya dawo dai za a gaya masa.
To,